أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدري ومقدار العظيم. وبعد، ‘yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje ‘yan uwa, kuna tare da ni Yahaya Sahabi Assankawi a wannan channel mai tarin albarka, Assankawi TV. Mune wa ‘yan uwa fatan alkhairi, mune muku barka da warhaka, muna fatan Allah ya riskar da mu dukkanin alkhairi, ya amintar da mu daga dukkan sharri. Bayan haka ‘yan uwa, muna roƙonku idan wannan ne zuwan ku na farko wannan channel mai tarin albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba ku dama duk lokacin da muka ɗora sabon shiri a sanar da ku domin mu amfana gaba ɗaya. A ‘yan uwa, mune muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuke gani, wato yau insha Allahu za mu yi hira ne a cikin wato babbar hadara, babbar hadara yar annabin Allah sai da Fadima alaiha salatu wassalam, duba da yanayin munasaba na wannan wata mai albarka, wannan wata mai albarka. Wato yan uwa, magana a cikin sai da Fadima alaiha salatu wassalam wato wani irin abu ne mai girma, mai girma. Wai Sultanul Ashikin Umar ibn al-Farida yana cewa wai ma za ta ƙulun nas fi madhi man anzala fihi Allah baha wa nunu. Al'amru bainal wasfi lakinnahu yumdahu kai yasmu bihi al-madihun aw kama qala. Wato wai ne mutane za su faɗa a haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah subhanahu wataala ya ce da shi nun wal qalami wa ma yasturun da he ma anzalna alayka alquran litashqa. Yace duk yaban da zaka yi, duk yaban da zaka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya gama yaban kayansa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Tun daga iyaka nan an tattare duk abin da za a tattare na kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace shi yaban da za a yi kawai, duk wanda kaga ya tsaya yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana faɗar kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yi ne kawai dan ya amfana da wannan zantukan da yake fitarwa. Amma abin da za a faɗa an faɗa, abin da za a faɗa an faɗa, an faɗa. Don haka ita ma sai da Fadima alayhi salatu wassalam, wato kuna ji yan uwa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake raba sunansa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, haka manzo Allah yake raba sunansa da sai da Fadima. Haka manzo Allah yake raba sunansa da sai da Fadima. Wata rana duk mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da sai da Fadima, wa huwa akizun biyadiha, manzo Allah yana riƙe da hannun sai da Fadima. Ya fito da ita, ga sahabbai sun taru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya san wannan ya santa, wanda bai santa ba ya santa. Ita ce Fadima ‘yar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ita ce tsokar jikina, ita ce ran da yake a tsakanin haƙarƙarina, ita ce kaza na, ita ce kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ruhina, ita ce kaza, ya dinga ba da labari akan ta. Wannan me yake ishara a kansa? Sai da Fadima wato ya ishe ta kima da daraja da alfarma a duniya kakab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙaunarta a cikin ahalinta. Ya fi ƙaunarta a cikin ahalinta. Akwai hadisi wanda sai da tuna akwai hadisin wato da Imamu Tirmidhi ya rawaito daga Sayyiduna Usama dan Zaid radiyallahu anhuma, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ahabbu ahli ilayya Fadima, wato mafi soyuwa daga cikin iyalina a gare ni wato ita ce sai da Fadima. Manzo Allah kakab a cikin ahalinsa ya fi ƙaunar sai da Fadima alaihi salatu wassalam. Wannan kadai ya ishe ta wato kima da daraja da alfarma sai da Fadima. Malam, wani abu wato na burgewa da Allah subhanahu wata'ala ya riskar da sai da Fadima shine wato sai da Fadima Allah subhanahu wata'ala yana fushi da fushinta, Allah yana yarda da yardarta. Idan sai da Fadima ta yarda da abu, Allah ya yarda da shi. Idan sai da Fadima ta ƙi abu, Allah ya ƙi shi. Wannan hadisi ne wanda wato a Tabarani ya rawaito wannan hadisin da isnadi mai kyau daga Sayyidina Aliyu rad karramallahu wajahu, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi qala li Fadima, ya faɗa a cikin haƙƙin Sayyida Fadima. Me ya faɗa? Yace inna Allaha yaghdabu li ghadabiki, haƙiƙa Allah yana fushi da fushin Sayyida Fadima, wa yarda li ridaki, Allah yana yarda da yardar Sayyida Fadima alaihi salatu wassalam. Wannan ya isi Sayyida Fadima kima da daraja da alfarma. Allah yana yarda da yarda ta, yana fushi da fushinta, wanda kuma wannan shine haƙiƙanin tafiya. Wato dukkanin masoyi burin sai wato ya samu aminci da yardar masoyinsa. Haka malaman soyayya suka abbara soyayya, suka ce wa gayatu ma yuriduhul muhibbu an yarda habibuhu. Ƙarshen makurar abin da masoyi yake buƙata, masoyinsa ya yarda da shi, kawai ya samu yardarsa. Duk abin da muke, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, ka yarda da irin san da muke yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka sadu da wannan shikenan an gama, tammal muradu. To sai da Fadima ya ishe ka wato ka gane kima da daraja da alfarmarta a ranar alkiyama. Duk kima da daraja da alfarma da matsayinka sai ta riga ka shiga aljanna. Kuma duk kima da daraja da alfarma da matsayinka idan ta zo shiga aljanna sai ka sunkuyar da kai, sai ka rufe ido ta kariman laha don girmamawa wa haƙƙin sai da Fadima. Ita ce wacce za ta taho sai da Fadima a bayanta tana tafiya da matan hurul aini 70,000 suna bin bayanta a matsayin fadawa har ta shiga aljanna. Ina misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Yusuf Nabahani ya kawo hadisin a cikin wato a Sharaful Mu'abbad li Ali Muhammad. Akwai hadisin yana nan a cikin wato littafin wato Nurul Absar, shi ma duka sun kawo shi, yana nan a gurare daban-daban, wanda yake magana akan wato wannan hadisin na Sayyida Fadima. Yace ruya an kathirin min sahaba, an rawaito da yawa daga cikin sahabbai cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce idza kana yawmal qiyama, idan ranar alkiyama ta kasance, nada munadin min budunanil arshi, mai kira zai yi kira daga ƙarƙashin al'arshi. Me zai faɗa? Yana cewa ya ahalal jam'i, ya ku mutane da aljanu da duk wata halittar da Allah ya tara a wannan filin kuka tsaya, dukanku zai ce ya ku waɗannan mutanen, na kasuru usakum, kowa ya sunkuyar da kansa, wagaddu absarakum, kowa idan ya sunkuyar da kai ya haɗa da rufe idansa. Yawa hatta tamurra Fadima bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala sirati ila aljanna, har sai da Fadima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta shige, ta tsallaka siradi, ta tafi aljanna. Kowa ya sunkuyar da kansa, duk kimar ka da darajar ka sai ka yi wannan dan girmama sai da Fadima alaihi salatu wassalam. Kaji na farko, za ta zo ta shige, a shige wanda za ta yi, za a ce kowa ya sunkuyar da kai, kowa ya rufe ido a wannan sunkuyar da kan, sannan ta zo ta shige kuma ta tafi aljanna. Duk a lokacin halittun duniya suna nan a tare. Kaga ta riga kowa shiga aljanna, kaga ta riga kowa shiga aljanna. To sai Abi Ayyubal Ansari ya ce fatamurra ma'a 70,000 jariya, za ta zo ta shige da wato ‘yan mata, wato mata 70,000 min hurul ain, na daga hurul ain, kamar albark, kamar shuɗewar walƙiya. Wato ‘yan matan na hurul ain 70,000 za su zo a matsayin fadawanta. ‘Yan uwa, wato ita sai da Fadima wata iriyar aba ce mai tsada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi daga sai da Aisha tana cewa, wato hadisi ne kuma wanda wato a Dabarani ya rawaito hadisin da isnadi wanda yake ingantacce da sharaɗin Bukhari da Muslim. Sai da Fadima ta ce radiyallahu anha, ta ce ma ra'aitu ahadan qaddu afdalu min Fadima ghairu abiha. Ta ce tun da nake a rayuwata, tun da nake a rayuwata ban taɓa ji ko ganin mutumin da yake da kima da daraja da alfarma ta koli ta ƙarshen ƙurewa irin sai da Fadima ba idan ka cire babanta, mahaifinta sallallahu alaihi wasallam. Ban taɓa ganin mutum mai alfarma da daraja da kima ba a duniya da lahira a gurin Allah Irin Sayyida Fadima ba in ka cire mahaifinta. Malam, isa da kima da darajar Sayyida Fadima ya kai. Isa da kima da daraja na Sayyida Fadima ya kai. Wata rana wato Ibn Hibban ya rawaito hadisi daga Sayyida Aisha. Sayyida Aisha tana cewa ma ra'aitu ahadan ashba kalaman wa hadithan bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min Fadima. Tunda take bata taba ganin wanda zantukansa, ayyukansa, komai nasa yake kama da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam irin Sayyida Fadima ba. Tace wa kanat iza dakalat qama ilaiha wa rahaba biha wa akaza biyadiha wa ajlasa fi majlisihi. Yace kai saboda kima da daraja da alfarmar Sayyida Fadima ta kasance idan ta zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah zai tashi. Takariman laha, manzo Allah zai tashi saboda irin san da yake wa Sayyida Fadima. Idan ta shigo zai miƙe, idan ya miƙe zai zaunar da ita akan shimfiɗarsa, yana farin ciki yana murna da ƴarsa. Farkon kudu ba a duniya. Nana da ku ake duk abin da ake yi sai da ku za jini. Nana Batulu matar Aliyu, san ku da shi nake so a sanni. Nana Anisati ɗauke duk matsalata da makamin Husaini. Anti uhibbu ainil muradi bil ahbabi qad kuntu fani. La ilaha illallah. Allah ya riskar da musirin soyayya Sayyida Fadima alaihi salatu wassalam. Ba dan mu ba, ba dan halin mu ba, albarkacin Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, idan kun ji daɗin wannan wato tarihi na Sayyida Fadima, idan kun ji daɗi kun yi murna da farin ciki na wannan darajoji na Sayyida Fadima, to ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, kuma ku yi mana share na wannan program. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asan kawai naku.